Su
Allah ma sai su maido ka ga ikon.
Gaskiya
ba mamaki, saboda mutane ne wanda su ba su hita bayan junansu.
A ba su hita.
Duk duniyar nan babu mutumin da aka bari baya illa bakin mutum.
Gaskiya ne.
Bakin mutum mai baka fata shi ne aka bari baya, bai da haɗin kai.
Mu ne ba mu da haɗin kai. Gaskiya ne.
Kuma shugabanninmu ne, kuma ba wai shugabanninmu ba, shugaban ƙasa, sojojinmu, manyan sojoji su ta Afirka.
Gaskiya ne. Sosai. Sosai.
Sai yawan kudeta, kuma su ba su tsayawa su kirkira abu na kirki cikin ƙasar Afirka.
Wanda zai kawo ci gaba.
Duk ƙasar da ta ci gaba irin Libya misali, samana haɗa Chadi, duk inda ta ci gaba cikin Afirka za ga soja ne wannan.
Sosai ma.
Mu muka ɗauko tun tarihin baya daga Diori Hamani zuwa Ba'are Mai Nasara zuwa Tandja, duk sojoji ne.
Gaskiya ne,
Waɗannan mutane guda uku dukkan Nijar har gobe ba a yi ba mu ga mai san Nijar ba irin wannan uku. Diori Hamani, Ba'are Mai Nasara, Tandja Mamadou.
Wannan haka yake. Gaskiya ne.
Babu mai san Nijar irin wannan, kagar sojoji ne. To duk inda aka gyara ƙasa sojoji ne, duk inda ƙasa ta lalace sojoji ne. Su da an ce za a musu irin wannan, me take da suna, takardun zama France kamar takardun aljanna, gida France kamar gidan aljanna. To ku tuna wannan takardun ɗayan biyu ne, ko na gidan wuta ko na gidan aljanna.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan gida na Faransa ko ya zama maka gidan wuta ko ya zama maka gidan aljanna, amma asir dai a ka'ida dai wannan gidan wuta ma ne.
Gidan wuta ne, Za su yi kuka.
Miliyoyin jama'a ne ka ci amana su, ka hambare wani wai kai dan a gyara maka.
Za su yi kuka. Gaskiya ne.
In muka ɗau misali kamar da Salihu Jibbo, an sa shi ya yi kudeta, amma sai suka mishi wayo suka maida shi horar hula.
Sosai ma.
An ce an yi da mulki za a bashi, bakin cikin sai a sa su yi kuma su da kansu da ɗan lokaci kalilan sai a musu wayo.
Gaskiya ne.
Ko buge su ko a musu wayo.
Sai a musu wayo, wannan haka yake.
Kaga haka bai yi ba.
Gaskiya ne. Wallahi bai yi ba, gaskiya wannan.
To wanga zuwa da shugaban ƙasa na Libya na a Niger, mu dai ba mu ga amfanin shi ba.
Gaskiya.
Bai da amfani.
Kwana 3 ga manan wulakanci, yan uwan mu har da wanda aka halba.
To.
A hotuna za ku gani yanda aka kama su, ba maza ba mata, kamu wulakanci, a shiga gidanku a babbuge muku kyawaren gidaje, kuma yan unguwa suna nan kusa.
A kama kuma kama To,
Su ikuna da san tayi da ku, su kuma yan unguwa sun shigo, su kuma ikuna menene sa suka tsaye? Wayoyi, wata ɗan ajiya ta kusa, kuɗi a bubbuga a lallalaba su, kuma wannan ya zama nasu.
Wata ajiya kuɗi
Ku kuma hukuma can wurin za a kai ku gidan kaso aje su, kuma yan gari ga sanan ƙofar gida da sun huta sun shiga. Mu in ba da Allah ya yi mana tsaye ba, akwai wani bawan Allah nan wurin cikin gida wanda ɗakin shi ma ne aka karere.
Sun shiga za su
To Allah ya sa shi babban ikon ya san shi, dan shi ma yana da aiki a safara, shi ya hana a kama mutanen nan, amma an yi ɓanna, an karere gidaje.
Subhanallah, ya
Sauran gidaje na cikin unguwan mu wannan sai yanda Allah ya yi.
Ka gani akwai matsala.
Wallahi kana gudu ana harban ka ne, kana gudu ana harbi.
La hawla wala quwwata illa billah.
In ka tsira kuma yan gari na can sun su ma sun yi gungun su, su kama ka su lalabe, wataƙila ma su maido ka gare su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma wanga ziyara da ake kaiwa wani mu ya samu talakawa mu aka rena, kuma baƙaƙen fata mu aka rena.
Sosai, sosai, sosai.
Baƙaƙen fata ai rena Shugabannin mu, dan Allah dan Annabi ku san da za ku yi
Baƙar fata gaskiya.
Kamar irin wannan kamu ma.
Mu zamna kasan mu, mu ci yanda kowa ke ci.
Gaskiya haka ne.
Duka in kuka yi mutum nawa ne Nijar?
To.
Kuma shekara nawa ce za ku yi ku gyara ta?
Gaskiya ne.
An ce demokarasi shekara 4 zuwa 5, shekara 4 nan zuwa 5 suna iya gyara ta. Bakin ciki baya bari.
Sosai.
Kamar da na gaya muku, sojoji ke kashe Afirka, sojojin Afirka su ke kashe Afirka.
Gaskiya ne.
Duk inda ƙasa ta ci gaba, ko ta Turai ne, sai kayan ba ka an ce iko ne mai kaki ne.
Gaskiya haka.
Farar hula zai gyara man ƙasa ta ina zai gyara ta banda ta ya barta ta? Sun maida mana ƙasa kamar kasuwa, ka je ka sai abin da kake so, kai ma ma'aikaci ne, je ka sai abin da nake so in sai da abin da kake so.
Yawwa, eh, gaskiya ne.
Sun maida ta mai siyasa kamar adashe zuba ɗauki. Ku duba yadda muke wulakantuwa cikin duniya, yadda ake mana wulakanci cikin duniya.
Wallahi. Wallahi, gaskiya.
Ku duba yadda Algeria ke mana, ku duba yadda Saudiya ke yi mana, ku duba cikin Europe ma yadda ake yi mana. Duka mu ko ina ba kyalin babba fata. Ba mu da haɗin kai, shugabanninmu ba ku da haɗin kai.
Wallahi.
Kuna zalunta mu, kuna cutar mu. Ku dubo yau kin ga abin da ya faru a Tripoli wajen irin Gilgara, shara ashara, shara tis'a, shara haddash, mutane wasu ma an halbe su.
Gaskiya ne. Sosai ma.
Ka ruga iko ya halbe ka, in ka ma tsira akwai ɗan gari can gaba ya ba mamaki shi ma ya tare ka halbe ka kuma ya lalube ka.
Shi kenan.
Yanda aka yi wanga haka na ga na Girgashi da idanuna, wallahi mace da fanta take gudu.
Subhanallah.
Mace da fanta, wata ba ta da rigar nono take gudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya aka shigo irin shi ne wanga, shi wanga abin da ya rage wuta da ba a sawa.
Da ba a sawa.
Sun taho da tankan mai.
Inna lillahi wa inna
Da wuta za a fesa ma gida wuta, abin ga mai.
Kenan dole mutum idan yana ciki ya fito.
A sa muku wuta. In ka fito da gudu a halbe ko ka tsaya, in ka tsaya a kama. Saboda ko da an tada kai dukan wulakanci ne, da yawa sun mutu a can kamun Gilgarish wannan da aka yi. Kuma makamancin shi ne wanga aka zo mana da shi. Fi sabilillah, ka dubo cikin hotunan ga wanga gidanmu ne wanda kuke gani, zamu nuna muku yanzu. Cikin gidanmu ne kutu, dukkanin gidajen da suka shiga haka ne suke yi.
Subhanallah.
Ya kamata su nemi mai gidan nan ko su kai mu ambasad takaddu.
Yawwa.
Rana kaza, wata kaza, 2000 da kaza za a fara yin kame, auku mai da mutanen ku, auku musu takardu, auku sai ne za ku yi da su.
Za mu yi kame. Yawwa.
Ba haka ba kai tsaye baka san hawa baka san sabka ba.
Wallahi, wallahi.
Kana tahiya sai ka ji yan gari yara wasu na jiwa.
Wasu masu ƙarfi suke bin ka da gudu su kama ka su lalibe ka abin da ke gare ka. Yanzu ka duba yadda aka laye mutane maza da mata. Fi sabilillahi, akwai adalci Da Allah shugabanninmu, dan Allah dan Annabi, ku hidda san rai.
Wallahi babu Gaskiya ne.
Mu da kuke ganin kamar wulakantattu, kun hisan kanku da ɗiyanku, wallahi wallahi cikin ɗiyanku akwai wanda sun matsu ku mutu.
Sosai ma.
Kuma ko addu'a ba su muku.
Gaskiya ne.
Muna yi duk na kirki, muna sa Allah mai tsawon kwana, kuma in ka mutu kamar mu ce irin Bare Mai Nasara, irin Tanja, dukkan mutumin da ya ji an yi furcin sai ya ce Allah ji kan maza.
Gaskiya ne.
Haka ake son shugaba ya kasance.
Gaskiya ne, gaskiya.
Amma mu babbaƙon fata an rena mu, ba mu da haɗin kai, ba mu da
Babu, babu, ba a kishin, gaskiya ne.
Babbaƙon fata, shugabanninmu na babbaƙon fata da masu kuɗi da kowa ma, dan Allah da Annabi ku duba matsalolin da muke ciki, musamman irin yadda muka waye gari yau watan 10 2021 a cikin garin Tripoli. Yanda ka sani zan ce maka yara su tahi irin kamun bera, a sa ma wuri wuta, wannan ya tare nan, wannan ya tare nan, haka ne ake A shiga a karye mana gidaje, a kwashe mana kaya, kuɗi, wayoyi, wannan su iko ganima su ce.
Haka ne mana.
Kuma kaya ka irin ɗaya shanta kawo nan ta yan gari ce, in Allah ya maka wa maka ka kubce ka tsere, yan gari na can.
Za su shiga su kwashe.
Za su shiga su kuma su kama ka su lalabe In ka ce ka ruga, dukkan su bindigogi gare su.
Su lalabe ka, eh. Eh, bindigogi gare su.
Alba ne za a yi ga kafa.
Sosai, sosai.
Wata killa ma ta kai maka inda za ta kashe ka. To mu wanga zuwa na shi bai mana amfani Bai mana amfani ba, an cuta mu mutanen mu, kuma ana cikin cutawa.
Ba, bai ba gaskiya. Bai ba. Gaskiya ne.
Yanzu in ka bi titin cikin Tripoli, da wuya ka ga baki wanda ya zamanto dan kasa, wanda a ce ba ɗan ƙasa bane.
Baƙin haure Ne.
Baƙin haure dai ga titi babu.
Sosai sosai, babu, babu.
Gaskiya haka ne.
Ga mana wurin cikin gida. To da Allah da Annabi, magabatan mu, ku duban ga matsaloli da muke ciki. Mun samu inci tun nan da shekara 60.
60.
Gaskiya.
Yunwa ta ƙi huta ƙasashen mu, kishirwa ta ƙi huta ƙasashen mu, kwancin hankali ya ƙi zama a ƙasashen mu. Da Allah ne kuke so mu yi? Kuma mu koma ƙasar tamu, ba ku bar mu Kuma nan ma ba ku yi mana hanyar da za mu samu.
Ba ku bar mu ba. Gaskiya ne wannan.
Akwai matsala.
Yanzu nan wajen mu an taɓa yin irin wanga kama a ce ga wasu na wanda ba 'yan ƙasa ba an musu wulaƙanci irin wannan?
Babu, babu, gaskiya wannan.
Karamin takadiri kake hawan motar batibe ya wulaƙanta ka wajen dawa, da ya je madama ko ko ya ce mai ne zai ba da, kuma jarkan mai zai ɗauka ya ba su a wuce wajen ko shawa ba kai.
Shikenan.
Shikenan ko.
Sojoji ku ne ƙasa, ku ke kashe ƙasa, ku ke gyara ƙasa. Sojojin Afirka, kun kashe Afirka.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Allah ji kan Muammar Gaddafi, shugaban ƙasar Libya wanda ya rasu, inda an bi ta tashi da yanzu Afirka ta koma kai guda, guda.
Sosai. Sosai.
Europe kin ga da kake ji an ce ƙasashe ne fa.
Ƙasashe ne.
Amerika ƙasa ce 50 da wani abu.
Sosai, Sosai sosai sosai.
Aka gama aka yi maida ta ƙasa guda aka Afirka dan mi ba mu yin wannan? Kuma mun yi su amma ko da shi mu ne ke wahala.
Amerika ta
Niger, Nigeria, Chadi, Kamaru, ga sunan dai, mu dai mu ne ke wahala.
Wallahi.
Da Allah da Annabi ku duba halin da muke ciki. A yau inda kun ga abin da ya faru a cikin Tripoli, da kun tausaya ma dona baki ko ba a cikin Libya yake ba.
Gaskiya ne.
Baki na fuskantar wulakanci.
Sosai.
Da Allah da Annabi ku maida mu ƙasashen mu.
Gaskiya.
Ku inganta mana tsaro da sana'o'i, da Allah mu ci da kanmu mu mutu a kasan mu.
Gaskiya ne.
Wannan abu na wulakanci ya isa.
Ya isa.
Wannan gaskiya.
Yan gari ba su bar mu ba, ikuna ba su bar mu ba. Yau inda a ce masu kallon mu kun ga abin da ya faru a Tripoli watan 10, 1 ga watan
1 ga watan
10 yau,
wallahi za ka yin hawaye.
Gaskiya ne.
Amma akwai hotuna kaɗan muka samu daga ciki, za mu nuna muku da izinin Allah, za ku ga wannan abu wanda ya faru.
Za ku gani. Sosai Sosai.
Kuma duk wanda ya ji mu a yau ranar Juma'a kenan, mutum yana iya kama kan shi ya tsaya wuri Inda dai mu dai ba mai taimakon mu sai dai Allah da ya halicce Eh, kura Allah ke tsoron ki ba ma kura me ake cewa kai magana da ya ce ta zo a cikin zafi.
Tsaya wuri guda, gaskiya ne. Shi ne kawai. Shi ne madogara. Gaskiya ne, ba har gaskiya. Wallahi
Allah ke sarki kura ba mutanen gari ba. To mu haka muke babbaƙo.
Gaskiya ne.
A hakan ma bata taso ba, kame ba mu tsira ba, da ka wuce ƙarfe 10, ƙarfe 11 kawai sai dai Allah ya maka mawafaka kai ko
Ba tsira,
Gaskiya
da an san ka anguwa na ana iya turo maka wanda ba san ka ba su a dan sassoke ka da wuƙaƙi amshi maka.
Ai kamin sun jima. Kamin sun jima
Amma musamman wanga kame na wulakanci ne yayi yawa.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Mu ba mu taɓa ganin irin shi ƙasashen mu ba ana yi ma wanda ba 'yan ƙasa ba.
A'a, ina,
Mu ya aka yi mu ƙasashen mu mun ɗauki wai baƙi kamar uwayen da suka haife mu, amma mu can wurin an ɗauke mu kamar makiya, mun ci su.
Sosai.
Dan me kuke mana haka, shugabanni? Gyara mana ƙasar mu.
Saboda an tsane saboda an tsane
Wannan azaba ta ishe mu, ga bala'i ya ishe mu. Kaga shekaran jiya yaje za a inganta tsaro, za a inganta kasuwanci, Za a yi magana kan bakin haure.
Za a yi magana.
Yau kwana 3 kuna ga abin da ya faru.
Ashe wannan magana ce.
Gidan ku ko ya yake sai an kare shi, ka ruga a halbe ka. In Allah ya maka tsira ka muka yi gaba, yan gari su tarra ka, su riƙe su lalabe, su ma su bugi abin da suka buga, su ma kake tsayawa da bindigar su gari sai
Kuma kai Gashi ba wani laifi ne gare ka ba.
Su halbe ka.
ba kai sata ba, babu ka da wani laifi.
Wallahi.
Abincin da kake ci ne ka taimaka ma uwayenka da yan uwanka da abokananka. Shine kawai mu muke nema.
Abin da ka ci ne kake nema, gaskiya.
Wallahi.
Amma kana gani irin wulakancin da muka waye gari da shi yau Juma'a, irin aikin da aka yi ran Juma'a na yau, irin shi ne aka yi ma Gilgarash.
Tun da nake Allah ya halicce ni, ban taba ganin ƙasa ba wanda aka wulaƙanta baki irin ƙasar Libya, Tripoli, waɗanda Da tankan mai aka taho a hesa mai gida mai a bishi da ashana.
Sosai.
Na rantse da Allah, bishi da wuta mutane. Na rantse da Allah, na ga mai gudu da fant mace.
Hawla wala quwwata.
Eh, karuwa ce, dan karuwa ce, ai mutunci.
Gaskiya ne.
Tana da ƙasarsu, tana da uwayensu, tana da asalinta. Yana da kyau a bi mata haƙƙinta.
Gaskiya ne.
Ko menene take yi?
Gaskiya
Ba kisa ba ne muke yi, neman abincin mu ne muke yi. Ko ƙasashen mu akwai karuwai 'yan ƙasa, akwai wanda ba 'yan ƙasa ba.
Akwai su Sosai sosai.
Ana wulaƙanta su haka.
Ina babu karuwai duniyan nan?
Ina ne babu su?
Gaskiya ne.
Kuma akwai wanda bai taba zina ba, bai taba shan giya, bai taba shan ƙwaya ba ko sigara a cikin gilgara cikin ai yawa gare ta.
Sosai ma.
Wasu an kashe su.
Wasu ta dalilin wannan abu ya shafe su.
A zo a sa ma gidan mai dan wanga shi kadai ne ya rage a yau, tunda an ka ruga ana halbin ka, ba a bar maka dukiyarka ka huta, kuma an ka tsira daga hannun iko yan gari su kama ka su lalibe.
San tsaye ba
To me amfanin shi wannan?
Gaskiya ne.
Ya kamata ko an yi a ba mu lokaci, a ba mu lokaci wanda bai bar ƙasar ba ko wanda bai kama kanshi ba, yan takardu ne ake nema, shi ya ja ma kanshi.
Gaskiya ne.
Amma zancen da suka je suka yi Nijar ya sha bamban da abin da muka gani yau 10 ga wata 2021, ya sha mana bamban. Muna cikin wulakanci yau, ko muna bara addu'a ga 'yan uwanmu duk inda kuke musulmai, Allah ya kawo mana sauƙin wannan.
Amin ya Allah.
Shugabannin mu Allah ya shirya mana su, su koma su mana abu na gari na mu tsaya ƙasashen mu. Amma baka fata, baka fata, ba mu da haɗin kai.
Amin ya Allah. Wallahi ba mu
Shugabannin mu ba kwa san mu, sojojin mu kun kashe mana kasan mu.
Sosai, sosai.
Ku ke gyara ƙasa, ku ke kashe ƙasa.
Sosai.
Na mu Afirka kun kashe ta.
Gaskiya ne.
Muna cikin masifa da tashin hankali yan Afirka.
Gaskiya
Allah ku duba wulaƙancin da muke fuskanta Algeria. Kaga Algeria aka yi irin wannan, in aka kama su kwashi kayan naku, amma in ka tsira ɗan gari bai binka.
Bai binka, a'a.
Ya ce sai ya ga kuma miki aljihunka. To su kuma wanga haɗa 'yan garin ga sanan sun kalkasa. Akwai masu tsaya ƙofar gidanku, akwai masu tsayawa nesa, an san da yadda za a yi an samu wanda ya kubce. Wanda ya kubce su wannan na 'yan gari ne.
Na 'yan gari ne.
Kai Allah ba su rasa wani abu jikinka.
Sosai.
In ka ki tsaya su ma suna iya halbi.
Sosai.
'Yan gari na halbin ka, iko na halbi. Da Allah wace irin rayuwa ce za mu kasance a cikin babban a cikin duniya?
Gaskiya. Gaskiya.
Muna da matsala cikin duniya, shugabanninmu, da Allah ku duba mana wannan.
Gaskiya.
Uwayenmu tsohi maza da mata da 'yan yara ƙanana, ku duba yadda suke cin bala'in bara cikin Algeria.
To ka gani?
Mu matasa, ku duba yadda muke da bala'in wahala, mu musu gidaje, mu wanke musu gida, komi mu ne ke yi, amma kuma ba a bar mu ba, ana bin mu da bindiga, ana halbin mu. Ko kame bai taso ba, haka ake yi mana, a tare maka titi ko kawo mai takasi, mai takasi ya hido maka bindiga. Haka ne rayuwar mu take.
Eh, haka
ne rayuwa.
Allah ku tausaya mana.
Haka ne.
Mu dai muna cikin matsala da Allah da Annabi.
Gaskiya ne.
Wagga rayuwa ya kamata shugabannin Afirka ku yi zuciya, ku zama maza.
Gaskiya.
Ku zama maza irin su Diori Hamani, ku zama maza irin su Ba'are Mai Nasara, ku zama maza irin su Muhammad Tanja, masu son kishin ƙasa.
Masu kishin.
Wallahi da ka hidda wannan uku, babu wani mai kishin ƙasa ne.
A babu, gaskiya.
To Malam Yarbe, gashi dai mun ɗauko zance, kuma in ce zance ya yi daɗi.
Gaskiya ne.
To ga saboda ƙarancin dai lokaci muke son mu kawo ƙarshen wannan shiri. To kai Malam Shu'aib, kai ma ka ɗan tofa albarkacin bakin ka.
Allah. Ni abin da ni zan cewa dangance da wannan kame, gaskiya ba a yi muna adalci kuma ba a yi ma matasan mu adalci ba. Ba matasan mu ɗaya ba ne, 'yan Nijar ɗaya ba, duka baƙar fata.
Ƙasan mu ce ma duk ƙasar Afirka, ba amma Afirka adalci.
Afirka.
Yawwa, abin takaici wanda zaka duba, wanda sai ga mutum bai aikata laihin tsaye, bai na zaune ba, bai sata ba, bai kisan kai ba, bai wani abin laifi ba, amma sai ga ai mai wani mummunan kamun da wanda ma wani mai laifi ya aikata ba za a yi mishi ne ba.
Bai wani abin Ka gani? Ai, wani
Yau irin wannan bidiyo kin za ka ganin kotuna da za a dora yanzu, za ka ganin hannun mutum aka mai da a baya an saka mishi wani roba, irin wannan roba wadda mutum idan yawa idan yayi lalin juyi ma hannun shi suna za su yankawa.
Ɗaure mutum. Sai ka ce mutum ya sata. Gaskiya.
Amma an mai da hannun mutum bayan an ɗaure, warkasa an kama mutum mai laifi.
Gaskiya.
Kuma dan walakanci an zo an aza, kuma ana sawarawa, wanda kuma ana nuna wa duniya ne wannan.
Ana nuna ma duniya.
Kenan a ce duniya kenan ta gani su kansu ba idan aka
Kai malam Sha'aba, kamar su kwantara ce Turawa ke ba su, yanda Turawa ke ba shugabannin mu kwantara su gana mana azaba, haka ake ba su gana mana azaba.
Haka ne, haka
Mu Allah ne ke san mu, ba wai shugabannin mu ba da sauran al'umma cikin duniya.
Wannan haka yake.
Allah ne kawai da ya halice mu yake san mu.
Gaskiya ne.
Ba wai sauran mutane ba. Wanda zaman to masu kuɗi ko mai mulki, talaka an maida ka takalmi, kai kwara ma takalmi ya kwana da ke da sanyi.
Gaskiya ne. Sosai sosai. Wallahi haka ne.
Mu ina muke rayuwa?
Wallahi haka ne, gaskiya.
A bar mu ma mu zamna ba kamu ba komai, menene muke samu?
Me ake samu, Gaskiya.
muke huta da shi?
Yawwa, gaskiya ne.
Ƙarshen bakin ciki sai ka saba hilin jirgin Nijar, sai an nemi kuɗi gare ka, ka hau mota da ka hau jirgi tare da Balarabe ko da Larabawa.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Zuwa ranar hau tare da Larabawa muka tafi, an amshi kuɗi gare ni amma ba amsa ga Balarabe ba.
Haka ne mana, haka ne.
Ka gani?
Menene aka yi haka?
To,
Mu ne muka yi kuma yan kayan da na samo na taura shi, Allah na tsohuwa ta ne ko mata ta ko ƙanina ko 'yan uwana ko nawa na jiki.
Ce sai ka biya duwan ɗinsu.
Gaskiya.
Ba kayan saidawa bane.
To.
Amma sai na musu duwan.
Amma ga wasu mun wanda ba 'yan ƙasar mu ba, amma su an bar su wuce.
Ba a yi musu ba.
Amma ana amsa ga ɗan Ghana, ana amsa ga ɗan Mali, ɗan Burkina Faso, ɗan Niger, inda kai baƙar fata ne kawai.
Saboda saboda su nan Baƙar fata ne, su kuma wancan jan fata ne.
Wallahi ma gabatan ba ku ji tsoron Allah, wallahi akwai kiyama.
Ka san wannan abu ya samu asali ne.
Sai an yi shi kuma sai ka tashi da takardar da ka tashi da ofis kin da ko cikin gidan wuta akwai ofis, akwai kakin da kake ganin kana tare da shi, akwai ofis na wuta.
Sosai. Wannan haka yake.
Mu da wanda ya cuta mana ba mu yafe mishi ba, wanda suka rage ne yanzu muna fatan Allah ya shirye su, in masu shiriwa ne, in ba masu shiriwa ba ne Allah ka gaggawa kawo da mana su.
Allah sa su
Gaskiya ne.
Muna cikin tashin hankali mu da ɗiyan mu da yaran mu. Yanzu ka duba irin safaha, irin Algeria, yanda 'yan Nijar mata ƙanana suke bara, ana zina da su cikin shaguna.
Wallahi. Wallahi Allah.
Menene wannan?
Akwai matsala wannan.
Matsala ce. Matsala.
Abin ya tashi hankalin yayyawa, baƙaƙe an rena mu duniya, kuma shugabannin mu Allah ya sa musu mugun kwaɗai da tsoron Turawa. Baturan mi?
Gaskiya ne.
Ƙasa nawa ta samu yancin kanta bature shi zai kawo maka? Ina ƙasar Libya ba da sun kawo maka kansu wanga abu ba na jirga jirga wanga.
Wannan gaskiya ne.
Shekara su kusan 40 suna cin gishin kansu. Yanzu sun zo wahala, sun samu wasu wahala. Kuma shugabannin Afirka su suka sa hannu a yaƙi wannan tsoho.
Wannan haka yake sosai.
In gemun ɗan uwanka ya kama da wata ka yawo yawo naka ruwa.
Samu naka ruwa.
Bindigar da aka yi yaƙi ta kai Chadi, ta kai Mali, ta kai Najeriya, ta kai Ghana, ko ina su suka sa hannu.
Wannan haka Su ne mana.
Su ne manyan makwabtan da za su bada amana, ta kai Tunis, ta kai Misra. Kuma duka ana sata da su, ana kashe mutane da su.
Gaskiya ne. Wala quwwata.
Ku kuka sa aka kashe shi, kuma dole ya tashi.
Gaskiya ne.
Dole ya tashi ga gare ku, gaskiya.
Su ba ta mu sai dai su ta ɗiyansu da jikokinsu.
Yawwa.
Kuma mu ne za mu mutuwa mu gina musu kabari har mu nan. Yanzu duk ɗan Nijar an kace mishi ba are mai nasara ko tsoho tsoho ta ya ce Allah ya kanshi, Allah ga Amma akwai da yawa wanda amince da su, in ma ka maido sunan suna da rai sai ka ce Allah ya isa, Allah ya Kuma cikin ɗiyanku akwai masu son yau ku mutu su dan dai abin da kuka tara.
Wannan haka yake wannan. Ah, sosai ma. Sosai ma. Sosai, wannan haka yake. Haka ne.
Mu kuma ba mu kamnar ku mutu, mu nagari muna son shi. Muna son nagari, Allah ya mishi tsawon kwana, kuma Allah mana cika da imani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To, a nan muke son mu kawo ƙarshen shirin namu saboda yanayin ƙarancin To, muna godiya sosai da irin bayanan da kun ka bayar.
Yanayin ƙarancin lokaci. Insha Allah.
Muna fatan wannan bayanan, wannan kamar sako ne ya kai ga kunnuwan dukkanin wani ɗan Nijar, dukkanin wani matashi, dukkanin wani shugaba. To, masu kalmar sauraron mu, ku huta lafiya.
Insha Allah.
Azza wassalam, sai wata rana insha Allah.